Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Mu Tattauna. Sunana Ruqayya Mas'ud daga nan Salinga TV. A tare da ni akwai abokiyar aiki na kamar haka.
Maryam Umar.
Yau a cikin shirin namu za mu yi duba ne akan abin da ya shafi wata matsala da matan aure sukan fuskanta tare da mazajensu. Meye wannan matsalan? Matsala ce da sukan fuskanci rashin mutunci ko zagi ko wulaƙantarwa. Kuma sannan a yayin da wannan matsala ta kai matsala a gare su, suka kai ƙara gaban iyayensu, iyayen ba sa ɗaukan wani mataki ko su ɗaukan musu ko su nema musu ‘yanci a matsayinsu na iyayensu. Sai ka ga idan yarinya ta gaji da wulaƙancin mijinta, takan yi ƙoƙari ta kai ƙara gaban iyayenta, sai iyayen su ce mata, to ki je ki yi haƙuri mana, ki je ki yi haƙuri, domin kowace mace ma tana haƙuri ne a gidan mijinta. Ba sa kallon menene ya ja har ta ɗaga baki ta iya gaya ma iyayen ga abin da yake damunta, amma sai iyayen su wanfatar da magananta sai ce ai ki je ki haƙuri. Yau a cikin shirin namu abin da za mu duba kenan tare da abokiyar aiki na. To Anty Maryam, kin ji maudu'in mu na yau.
Na'am.
Kin ga wannan abin matsala ce gaskiya.
Babba ma ba ƙarama.
Saboda na ci karo da mata ba ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba akan wannan matsalan. Ki ga mace bata rasa ci ba ko sha ko sutura a gidan mijinta, amma ta rasa kwanciyar hankali tare da mijinta. Kuma wani abin haushi, abin takaici, sai ki ga mace ta kai ƙara gurin iyayenta, tana so a ɗan ja mai kunne ko kuma a ɗan tsawata mai akan abin da yake mata, amma iyayen sai su bata haƙuri akan ki je ki haƙuri, ai kowace mace ma tana haƙuri ne a ɗakin mijinta. Ya za ki kalli wannan al'amarin da yake faruwa?
Eh to, alhamdulillah, gaskiya mata yanzu duk macen da zaki ganta ta zauna tana karanta miki matsalarsa ko tsakanin ƙawaye ne haka ko ƴan uwa, bai wuce namiji.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne.
Miji, miji, miji. Kullum kalmar nan a bakinta a bakinsa take, miji.
Kullum tabbas.
Ba wai a nan ba wai zan goyi bayan mazan ba ne a nan.
Na'am.
Akwai wacce zaki ga ƴar matsala ce ƙalilan. Kin san kowane ɗan adam da yanayin halittar shi, zan ce ko yaya ne, yanayin zuciyarsa.
Na'am. Yanayin zuciyarsa da haƙurinsa.
Idan kuma an masa abu, yanayin yadda zai ɗauki abu daban. Wata zaki ga ƴar matsala ce ƙalilan za ta haɗa su da mijin.
Na'am.
Yawan kai ƙara, yawan kai ƙara. Ba wai ina yanke musu
Damuwarsa ba ne.
damuwarsu, ina yanke musu, me ake cewa, ina yanke musu decision ne ake cewa a nan shi ba ne, amma wata idan iyayenta suka lura tana da yawan kai ƙaran nan, iyayen miji suka fuskanta shi ta ma.
Eh. Eh. Na'am.
Kin san akwai wacce bata da ba ta jin kunya. Duk me yake mata za ta je ta durƙusa gaban iyayen shi ta faɗi.
Na'am.
Iyayenta ma ta je ta durƙusa gaban su ta faɗi. To a lokacin da suka fuskanci ke fa yawan kai ƙaran nan, shi kuma idan da za a bincika gaskiya bai taɓa kai ƙaranta ko sau ɗaya ba.
Na'am.
Kin san akwai wa'innan.
Akwai irin wannan.
To idan suka fuskanci tana da yawan kai ƙaran nan, abubuwa dai complaint sun yi yawa da dai sauransu, ƙorafi ƙorafi dai kala kala ba wanda ba ta kaiwa.
Yawan ƙorafi. Na'am.
To gaskiya ba zan ɓoye muku ba, tun suna ɗauka har za su zo su daina ɗauka. Kuma wani tun ana a farko tun ana tunanin ai da gaske kike faɗi, gaskiya kike faɗi, ana bashi laifi. Wani lokacin ko ba a bashi laifi a gaban ki ba, a bayan idon ki, bayan kun tafi, irin kin san iyaye za su iya zama suna ɗan tattaunawa akan maganar haka, za a iya ɗaukar laifi a bashi.
Na'am. Na'am.
Har ma daga bayan an samu wani babba a cikin su ya kira shi haka ya mishi magana. Amma in suka fuskanci fa ke mai yawan kai ƙaran nan ne, to wallahi in kin faɗa kawai za a ce eh, ki je ki ci gaba da haƙuri.
Na'am.
Wata ma a take a nan wurin za a zazzage ki a ce kuma ki koma, babu yadda zaki, dole sai kin koma.
Gaskiya.
Akwai kuma wacce iyayen da iyaye da gaske take yi, za ta zo ta faɗin. Ni akwai wacce na sani tun da ta yi aure bata taɓa kai ma iyayenta ƙara ba ko kuma wani abu sama da shekaru dai, an ɗan shekaru da dama.
Na'am.
To mijin irin yana musguna mata, kin san yanzu wasu mazan, ba duka zan ce ba, wasu daga cikin su.
Na'am.
Wani idan baki same shi da neman matan banza ba, zaki same shi da rashin kula da iyali.
Wani ma madoki ne.
Wani ma madoki. Wani kuma gashi nan dai mugunta ce dai ya sa a cikin ranshi dole sai ya musguna ma 'yar wani, bai san ya tashi za ta yi ta ƙarfi a gidan miji ba.
Na'am.
To ita nata neman matan banzan yake ba, amma bata sani ba. Ana nan suna dai zama haka. Sai tana bata sani ba, tun dai bata sani ba har ta zo ta fara ganewa saboda yanayin yanda yake rayuwar shi yau da gobe ta canza.
Yau da gobe.
Bata dai mishi magana ba sai aka yi sa'a ana sha'ani a gidansu. To auren zumunci ne.
Ana sha'ani a gidan, sai ta ce mishi za ni gida, ana abu kaza, sai ta ce mata to shikenan. Ta ce tunda ta faɗa mishi za ta tafi, ta ga irin ya ta fuskanci yana cikin farin ciki haka. To ita bata kawo komai a ranta ba, saboda ba irin masu sa abu a ransu ba ne. Kawai sai ta shirya ta je ya sauke ta haka ta tafi.
Zuciyarta ɗaya.
Zuciyarta ɗaya. Tana nan yamma dai sai ta ga bai dawo ya ɗauke ta ba, ta kira waya kuma bai ɗauka ba, sai ta ce bari ta tashi sai ta tare a daidaita ta wuce. Tana zuwa, kin san Allah, anti daga abu da ta gane ma idanta. Shi yasa aka ce idan baka iya haɗe damuwa ba ne ko kuma wani abu, zaka iya Zuciyarka za ta iya bugawa.
Sai zuciyarka ta buga.
Mace ya kawo a kan gadonta cikin ɗakinta.
Oh Allah.
Suna abun da bai dace ba. Kuma bayan an taɓa kawo mata irin gulma cewa Mijin na kawo, ba yana kawo mata ba, yana neman wata yarinya a layi.
Ai mijin na kawo mata.
Har ma a cikin motan shi yake lalata da yarinyar. Abubuwa ne da yawa, to ita ba ta ɗauka. Sai ta fito tana bayan ta gansu ɗin. Bata ce komai ba. Shi kuma duk kunya ya kama shi, irin ya rufe shi ya rasa yadda zai.
A ɗakin ta fa, a gadonta.
Wallahi a gadonta. Yarsa ɗaya ne ko biyu. Ba dai ta ce mishi komai ba, ta dawo falo ta zauna tana ta kuka. To shine ita a lokacin take neman shawara, take cewa ya za ta yi, wa za ta je ta fuskanta ta faɗa mishi. Kin ga nan bata taɓa kai ƙaran shi ba.
Tabbas.
Bata taɓa kawo wani ƙorafi akan shi wai yana musguna mata ko kuma wani abu, ita bata taɓa yin komai ba.
Ko da akwai ma dai ta danne.
Tana dai zaune da shi lafiya ƙalau. Ko da akwai ta danne. To ana cikin wannan damuwan ta rasa wanda ta idan kin ga tunda auren zumunci ne, shi auren zumunci shi yasa wani lokacin kin sa ta riga yana da amfani.
Akwai amfani, akwai rashin amfani.
Saboda rashin amfanin shi, a lokacin da aka ce yau kin tashi kin je kin kai ƙara gida, a kullum fa ke za, ko da kina son shi aka aura miki, a kullum abin da za a ce ai daman ba ta son shi. Kin
Ko kuma a ce ai dan wanki ne, ki je ki haƙuri da shi.
Dan wanki ne, ki je ki haƙuri da shi, ko kuma a ce ai kanwa abin nan wa yayanki ne.
Ai ba zai miki abin da zai cutar da ke ba.
Salon a dinga cutar da ita. Kuma yawanci suna cutuwa.
Gaskiya.
To ita bata yi wannan ba. Ta ga dai damuwan ya mata yawa, ba ta iya samun mamanta ta gaya mata ba, sai ta samu kanwan mamanta ta ce mata kin ji kin ji abin da yake faruwa. Kin san Allah, anti ya aka tara su ana magana. Baban shi buɗan bakin shi sai ya ce ai ƙarya ake ma yaron shi. Duk ta mayar da abubuwan da yake faruwa daga farko har ƙarshe, bata ɓoye komai ba.
Duk da ba taɓa kawo ƙaran shi ba.
Ƙarya kike ma yaro na, bai taɓa yin haka ba, kaza da kaza. Kawai yaron sai ya girgiza kai, buɗan bakin shi ya ce wallahi baba da gaske take yi.
Allah mai iko.
Kin ga a nan Allah ya kama shi kenan. Ba ƙarfin ta ba, ba dabaran ta ba, Allah ne ya kama shi a nan. Ya ce wallahi baba da gaske take, na cutar da ita, na mata kaza da kaza, na mata abubuwa da dama. Sai mahaifinta buɗan bakin shi ya ce to yanzu me mafita? Ya ce kawai zan sauwaƙe mata. Kin ga a nan babu rabon za ta ci gaba da wahala ne ko kuma ta zama cikin damuwa. Sannan akwai iyayen da zaki ga ba auren zumunci ba ne. Yarinyar tana cikin wahala, tana cikin damuwa, idan ta zo gida suna gani a fuskanta, suna gani. Amma me, ki ci gaba da haƙuri. Iyaye, yaushe za ku daina dinga ce ma 'ya'yanku su je su ci gaba da haƙuri? Shi fa haƙurin nan fa ɗaya ne. Daga lokacin da ya ƙare sai wani abu ya faru, sannan ki zo ki dinga ke uwa ki zo ki dinga da na barin ma uwa.
Da na sani daga baya.
Shi uba Faruwa ba, an riga an cutar miki da yarinya.
Tunda an riga an cutar miki da yarinya.
Dan Allah iyaye, haƙurin nan dai, idan misali yanzu ya ta kawo miki ƙara, kamata yayi a baki laifi, a ba namiji laifi. Amma wasu iyayen ban san me yasa ba, sai su ɗauki laifi gaba ɗaya su ɗaura miki.
Wato Anti Maryam, kin san menene? Abin da kika faɗa haka ne, kuma ana samun irin wannan.
Haka ne.
To amma matsalan da yanzu matan suke fuskanta, kamar da kika ce wasu matan sukan yi ƙorafi, yawan ƙorafi. To in kana yau ko ɗa ne a ɗaki aka samu yawan ƙorafi, ko to ko da an mai abu na gaskiya, ko kika ga iyayen ba su samu da wannan shi ba, saboda me ka cika ƙorafi, Allah ba ni guri. Amma mutumin da ya kasance bai fiye ƙorafi ba, to da zai kai ƙara at once, to iyayen za su yi considering me yasa aka kawo ƙaran. Saboda kamar da na faɗa na ce Na ci karo da mata kala kala, kuma the same problem da suke samu.
La'akari da me yasa aka kawo ƙaran.
Za ki ga wani namijin ya zage ka, ya dake ka, ya maka dai cin mutunci da zaman auren da ne kika san irin zaman tumakai, ba wani annashuwa, ba farin ciki, ba samun natsuwa.
Kamar za a ce a bariki aka
To mun sani wani wata akwai ci, akwai sha, akwai muhalli, akwai sutura, amma mai ta rasa a gidan mijin? Natsuwa da kwanciyar hankali, saboda irin rashin mutunci da mijin yake mata. Kin gane? Ba mun ce duka maza ba su da mutunci ba, amma akwai wanda suke musgunawa matayensu, suka musgunawa matansu a cikin gida.
Sosai kuwa.
To kuma maza ki ga wata tana haɗiyewa ta shanye saboda yawan kai ƙara mana zubar da kima, amma wata saboda tsabar son mijin sai ki ga duk abin da zai mata takan haɗiye. Amma kin san an ce ita zuciya Yau da gobe kana ganin abu kana haƙuri kana, to wannan haƙurin ba zai kai ga cutarwa ne. To amma idan wata ta gaza haƙurin, ta ga kai bari dai in je in kai ma iyayena. Za ki ga wasu ma sun sharing damuwarsu ne a gurin ƙawaye. In kika samu wata mai irin yawan magana da ƙawaye haka, to amma aka samu wata za ta ce to ni bari in kai ƙara gaban iyayena. To za ki ga wasu ba sa duba da me yasa ita ta kawo ƙara gida. To mu abin da muke kira a nan shine iyaye, idan ƴaƴanku suka kawo muku ƙara cewa ni mijina yana musguna min, kin gane Anti Maryam? To ku zauna da ita, da me da me yake miki? Yana min abu kaza, yana min abu kaza. Wata ma za su iya tambaye ta, to tun yaushe ne? Ai an daɗe ana wannan abun amma baki taɓa kawo ƙara ba. Eh, ai na jure ne nakan yi haƙuri, to ko zai daina, to bai daina min abin da yake min ba. To wala za ki ga wasu iyayen za su yi considering, kuma za a iya jawo hankalin mijin, ko da iyayen ba su kira shi ba, a samu wani makusancin shi ya kira shi ya ce to fa wane, mun samu korafi daga wance kaza akan abin da kake mata, gaskiya hakan ba daɗi. A dan jawo hankalin shi a mishi nasiha. To amma fa sabanin wasu iyayen, za ki ga ke in dai kina samun ci ko kina samun sha ko sutura ko, to su ban gama miki komai. Sun ɗauka cewa ai wannan ci da shan kawai shine zaman aure. Sun manta is na cikin baƙin ciki, suna cikin wani hali, ga duka ga zagi, amma sai a ce wai ki je ki yi haƙuri. Eh, tabbas mun sani Anti Maryam, shi aure dama dukkan shi haƙuri ne. Ba wani zamantakewan da za ka yi wanda ba za ka sa haƙuri a cikinsa ba. To amma gaskiya iyaye su dinga considering damuwar ƴaƴayensu. Idan ƴarki ta kawo miki complain, a duba a gani. In abin da za a kira mijin ne, a yi mishi nasiha, a yi mishi magana don ya gyara wani abin, to a yi mishi. Idan kuma abin da za ku ƙwatar ma ƴarku ƴanci ne, gaskiya a ƙwato, musamman lamari na duka. Allah, Anti Maryam, ki san Allah, lamarin dukan nan fa ya ɗan yawa, duk da dai abin ya ɗan yi sauƙi fa, amma fa akwai masu duka har yanzu. Ki ga namiji ga duka, ga cin mutunci, ga zagi. Matarka ce fa, a ina ka ce ka dake ta ko ka zage ta ko ka ci mata mutunci? Ga 'ya'ya, wasu ma namijin za ki ga a gaban 'ya'ya zai zazzage ki, ya ci miki mutunci wallahi, ko bai kalli ma 'ya'yan shi ba, amma zai wulaƙanta mace, ya mata cin mutunci, ya dake ta, ya zage ta. To kuma amma iyaye kuma ba sa considering damuwar 'ya'yan, sai ki ga mace ta kai gida ƙara a ce ai ya hana ki abinci, ya hana ki sha ko sutura, shine kaɗai aure? Me ya amfanin abin da zan ci ka cin mutunci ka zage ni? Me ya amfanin kayan da zan sa a jikina ka wulaƙanta ni a gaban 'ya'yana? Ka wata ma wala gidan haya ne, Anti Maryam. Wallahi kowa na kallo, a cin maka mutunci, a tozarta ka, a zazzage ka, to ina amfani irin wannan? To abin da muke kira ga iyaye a nan shine dan Allah dan Annabi a dinga la'akari da damuwar 'ya'ya. Idan 'yarki ta kawo miki ƙara cewa ai mijinta ga abin da yake mata, gaskiya a dinga sa ido kuma ana jawo hankalin mazajen. Ba mu ce mata kar su yi haƙuri ba, domin dukkan rayuwar aure dama haƙuri ce, amma a san irin halin da 'ya'ya suke ciki a gidan miji. Wannan shine magana ta gaskiya. Anti Maryam, wannan shine magana na gaskiya. Gaskiya ya kamata iyaye su sa ido kuma su sa lura akan zamantakewar gidan 'ya'yayensu gaskiya.
Eh, to haka ne Anti Ruƙayya, kamar yadda kika ce ya kamata iyaye su sa ido. Ni da kika yi magana nan ya tuno min da maganan wani malami da kamar ranar ɗaurin aure ne a walima yake wa'azi. Yake cewa ya kamata namiji ya san irin macen da zai aura. Mace ma ta san irin mijin da za ta aura. Duk da dai wasu mugayen halaye da ɓoyayyun halaye ba sa buɗuwa sai bayan aure, amma me ya kamata ki san irin halayen shi na waje wa'inda ya nuna miki. Har ma da irin na baɗini haka, akwai wa'inda zaki iya ki gane wasu abubuwan. Akwai kuma wanda gaskiya ko kin kai kewaye ba za ki iya ganewa, shi ma daga ɓangaren shi haka. To ya kamata ki san wa zaki aura. Farko namiji in ɗan tijara ne, wallahi tun yana neman ki zaki sani.
Eh, akwai irin wannan.
Kin gane haka? To amma wasu da yake ba zan ce so ya rufe musu ido ba, jarabta ce. Dan mu ma ba mu ƙi Allah ya jarabce mu da wannan ba.
Gaskiya ne.
Jarabta ce, wata zaki ga gashi dai yana dukanta ɗin. Babu abun da baya mata na musgunawa, amma fa shi ɗin nan shi take so.
Tabbas.
Baki tuna wanda Malam Daurawa ta je da gudu ta kai mishi ƙaran miji ba? Da ta kai mishi ƙaran miji sai ya sa 'yan Hisba suka je suka ɗauko mijin, ya ce to yana nan, a nan zai kwana, za mu kai shi kotu. Ke kuma wuce gida. Tana zuwa gidan nan ta yi fa lafiyayyen girki a kula.
Na gode.
Ta kawo mishi.
Wato ma shi ya zama abu tausayi a wurinta.
A'a, to tana son abinta.
Ta kawo ƙaran shi to?
So ai akwai abin da zaki ga idan mutum ya miki, ba za ki san lokacin da za ki ɗauki yanke wani hukunci.
Abin ya ci tura.
Abin ya riga ya ci tura. To haka a ɓangaren maza yanzu mun taɓo su, ɓangaren mata su ma akwai wanda za a samu matsalolin daga gare su. Akwai macen da zaki samu ita ma 'yar tijara ce.
Na'am.
Akwai wacce zaki ga miji ma bai kula ta ba, bai kuma ba, ita za ta takale shi da tijara.
Abin da za a yi rigima.
Duk abin da za a yi. To idan ta haɗu da mai hankali, wallahi ba zai taɓa kula ta ba, Anti Rukayya. Zai fita. Ni akwai wacce na sani har kan titi tana bin shi don su yi tijara.
Akwai masu shaƙe miji riga ma.
Kin ga anan in ya maki abun banza, laifin shi za a gani?
Sosai, saboda ba a mutuntawa.
Ko a gaban 'ya'yanki ya make ki, ba za a ga laifin shi ba. Saboda ke ma baki mutunta shi ba. Kuma babu addini bai faɗa miki cewa ki gogayya shoulder ka faɗa ɗaya tsakaninki da mijinki ba, ƙari saboda
Furuci mara amfani ma bai dace ba.
Furuci mara amfani bai dace ba, amma wasu matan su fa abin da suka ɗauka wayewa ce. Kin gane?
Wayewa ko? To rashin addini dai.
Wayewa ta zo musu haka da kuma ƙarancin ilimin addini. Amma duk ba za su gane hakan ba. Wata za ki ga za ta kalli fuskar mijinta, wata ba za ta tashi mishi wulakanci da wani rashin mutunci ko kuma wani abu ba, sai kawayenta sun zo ko kuma ta yi baki, irin dai abubuwa haka. Ya mata magana cikin lalama da mutunci, za ta kalle shi irin kallon rashin mutunci haka. Kin ga ta da mai zuciya, komai zai iya faruwa. Ko ni zan yi mamake ki a gaban kawayenki, ba abin da zai faru. Wata kuma a gaban yan uwan shi ne, wata a gaban abokanan shi, duk za ta yi wannan tijaran. Amma kuma me? Saboda yana son ta zai jure ya mata. Wata fa za ki ga, Anti Rukayya, ba abin da ta rasa a gidan mijin nan, amma rashin mutunci da tijara ba zai bata ta kwantar da hankalinta ta zauna ba.
To gata ne ya musu yawa ko me?
Shi yasa na sha faɗa, kuma yau zan ƙara faɗa, matar Bahaushe a duk lokacin da ta kalli
Kina yawan magana akan matan Bahausa wannan a tabai.
A ta daga matsalan ta fi yawa. Barin faɗa miki magana da wani malami ya ce babu wanda ya kai matar Bahaushe jin daɗi a rayuwar nan. Matan yare, idan kin lura, za su je gona su yi faskare, su yo ice, su nemo abin da za a ci.
Kuɗin makarantar yara.
Kuɗin makarantar yara, su abin nan, su dawo su girka, sannan idan an zo a dake su kuma su ci gaba da zama.
Kuma su biyayya.
Kuma su biyayya. Amma matar Bahaushe, kafin ki samu mai wanda ake mata wannan fa.
Gaskiya yana wahala. Ɗai ɗai ɗai.
Shi yasa na ce miki a duk lokacin da ta miƙe kafa ta kalli kanta a madubi, ta ga tana da kyau, babu abin da ta rasa, to Kai.
Sai rashin mutunci ya tashi.
Wata ma rashin mutuncin idan ta miki ko zaki ɗauka irin yar wata babban mutum ne.
Shi yasa kin san aka ce da mazan akwai yan tijara, matan ma akwai yan tijara.
Sosai.
Dukka ɓangare biyu ana samun marasa mutunci a ciki. Za ki ga wani mijin da ke kuka da matan, wani kuma matan ke kuka da mijin.
Akwai wanda kuma za ki ga Akwai wanda kuma zaki ga yana da mugun haƙuri, amma me, matan ita za ta ita zunzura shi.
Har ta kai shi bango.
Shi yasa wasu suka ce ko kana ko ka sha giyan hauka ne, kada ka sake ka auri matar madoki.
Shi yasa ko ni akwai wanda ya ce min ba shi ba zai iya auren Bahaushiya ba. Ni maza ma da yawa ma suka ce min su wallahi ba za su iya auren Bahaushiya ba.
To ai yanzu gudun su suke yi.
Na ce kai ko meye hujjan ka? Wai ai ba su da ladabi, ba biyayya, bakinta ba control, amma in yare zaka duk abin da kai mata she will just endure it, kuma ta zauna da kai a haka.
Bari in faɗa miki wani abu. Ba muna zagin ku ba ne mata Hausawa, dan Allah ku yi haƙuri, dan mu ma mun jibanci Hausawa. Mun jibanci Hausawa. Matar Bahaushe zaki ga miji zai je kasuwa ya yo cefane niki niki, kina ji? Ya ɗauko su a hannu. Wallahi in ta zauna ta yi crossing kafan nan haka, ta ɗaura ɗaya kan ɗaya.
Ga dai kayan a namiji.
Ina ai an ɗaga wayan nan ana chatting.
Bai da mutuncin da za a sha kayan.
Na farko ta iya yiwa ma kujeran nan ba daga gidan iyayenki kika zo da shi ba.
To in ma nata ne, Anti Maryam, ki ga mijinki da kaya ake take ansa.
Misali ma nake, kin san akwai wanda idan so ya kai so, zama ya kai zama, daɗin zama, zai iya miki duk abu na rayuwa. Bai faɗi ba saboda an zama ɗaya. Wayan nan kila za a ce iPhone ne ko kuma irin babban waya haka. Ta zauna ta miƙe kafa ɗaya kan ɗaya, an cokaro ɗaurin nan.
Ta kalle shi haka a gefe. Wata ma in ya samu arzikin sannu da zuwa.
Za ta kalle shi.
So ka dawo.
Zai irin kalle ta ɗin nan ya sa a ran ko za ki ɗauki kayan ne ko yaya ne. Sai dai kawai ta juya ta ci gaba da abin da yake yi.
Ta ma ƙarin muskutawa.
Ta ƙara muskutawa kai.
Ta zauna daidai.
A ranta za ta ai ya san inda za a ajiye. Ko kuma wata waki suna kirarin ai me yake mun, me ya tsina
Daga ci sai sha dama.
To ai wallahi ya miki abin da babanki bai miki ba. Wallahi an tana ga a bar
Kin sa Allah da mai ko? In kina magana mata wasa wannan ko?
Ala a bar maganar dariya, soye masu wannan ikirarin.
Gaskiya ne.
Da wuya ki ji matan yare duk abin da namiji zai mata, ko zai kai ta Saudiya ne so 100 a shekara, ba za ki ta taɓa buɗan bakin ta ce miki me ya taɓa min a rayuwata ba, saboda ta san ya mata komai a rayuwarta.
Da wuya ki ga ana wulaƙanta shi. Za ki ga su.
Na farko zaman nan da kika ɗauko daga gidan iyayenki tun daga shekara 1 har zuwa misali a ce shekara 18 ne ko 17 an aure da ke, ko zuwa 20 da wani abu an aurar da ke. Kin ga ba ƙaramin taimakon ki ba.
Na'am. O taimako ne?
Wallahi te ba wai ya mana zan iya ce mushi taimako ne, amma ba da Allah maza ka ku yi amfani da wannan furucin naku da ku yi tunanin kamar in kun auri mace sai baka mata kuka yi.
Eh. Don akwai masu kallon fa kaman auren ki ma taimako ne a gurin su fa. Ai wani ɗawainiya suka yanke ma iyayenki da gida.
So duk abin da ya ga dama bari ya zo ya miki.
Abin da yasa wasu suke ɗaukan wannan a matsayin haka tun farko daga yanayin neman auren.
Ko?
Haka ne. To ya rabo ki da gidan iyayenki, ya baki ci so uku a rana, ya baki sutura. Misali in a shekara so ɗaya yake miki, iyayenki ma wani lokacin a shekara so ɗaya za su miki, wani lokacin ma ba za su miki ba, kuma haka za ki haƙuri ki danne.
Sosai.
Wani lokaci ba za ki samu cin nan so uku a rana a gidanku ba, amma sai ki ga mace ta je gidan miji ta miƙe ƙafa. In ta samu wa'innan duk abubuwan da ta rasa a gidan iyaye, ta samu ta miƙe ƙafa, sai kuma wulaƙanci da iskanci, assalamu alaikum.
Amma ba kya ganin maza suna amfani da wannan opportunity din ganin cewa ai dan sun baki da gidan iyayenki suna baki abinci? Da akwai wata da na sani, ba dama mijin ya dawo ya ga ta sa abinci a gaba. A cici dole a ziraye tsini gida babu. Ta ce ah, tana ganin abun kamar irin wasa. To kullum inda safe ne ta ɗauko ruwan ci ko biredi in ta yanko, dole a ci biredi mana, gida ɗumame. To irin wannan abun ya koma yana damun to ina zuwa.
To kin ga nan ko?
To shi bai san cewa haƙƙinta ba ne ya bata abinci. Me na ƙorafi? Ba dama ta tulo abinci, wai ai dole a tula abinci ya tsini da gida babu. Abin da ya kaman wasa, amma kin san abin akwai ciwo. Kana kwanda miji amma yana ga maka ka tula abinci har ya tsini.
Gaskiya akwai ciwo. Ko ba ƙarƙashin miji ba ne, mutum da ya miki gori babu daɗi.
To ba zan ci abinci ba? Da ka ɗauko ni a gidan iyayena ka gani katuwata da abinci na, ka gani ina ci dai hani'an kafin ka je ka auro ni. Dama can ina ci abinci kafin ka auro ni. To me na magana korafi ai na tula abinci ya tsini?
Da kika wannan maganin kin tuna min da wani iyayenta irin su wannan marasa ƙarfi ne sosai.
Na'am.
Ba su da ƙarfi. To gaskiya ita ce mafarin abu. Kin san yawanci mu 'ya'yan Malam Shehu nan in muka samu wuri gani muke. Ba ma 'ya'yan Malam Shehu ba, jikokin Malam Shehu.
Ah, akwai akwai tsirfa.
Jikokin Malam Shehu zan ce. In muka samu wuri muka juya muka ga ba abin da muka rasa.
Sai shiga abubuwa iri-iri.
Idan ma kika yi wanka kika fita za a ɗauka 'yar minista ce. Ba a san jikar Malam Shehu ba ce. To ita gaskiya gidan sai a hankali.
Na'am. Sai irin mu ce.
Irin mu ce mana.
Na'am.
Amma mu dai alhamdulillah.
Eh, alhamdulillah.
Mun gode ma Allah. Da aka yi aure dai in gaya miki. Daman tun asali tun tana gida shi yake ba da cin safe na rana dare.
A gidansu.
A gidansu babu abun da baya yi a gida. Shi dai kawai tausayi ne da kuma jin ƙai da irin dai abubuwa haka na ɗan adam. In kina da wannan a ranki zaki ji ke ma ko kina matsayin ƴa mace zaki taimaka.
Ai kyautatawa ne.
To ita ta fara ɗauko wannan iskancin yau daban. Kin ga dai ba abin da ta rasa.
Na'am.
Bata rasa ci ba, bata rasa sha ba. Iyayenta su ma ba su rasa ba, ta sanadiyanta har gina ma iyayenta gida na kansu wanda za su zauna. Kin ga me ta rasa a wannan?
Ba abin da ta rasa.
Ai sai ta daga ta gode ma Allah kuma ta gode ma shi mijin.
Wasu kawanta ba su samu kaman gatanta ba.
Ta gode ma Allah da ya haɗa mata mijin ya kawo mata shi cikin rayuwarta. To in gaya miki fa iskanci kala kala. Kin san an ce akwai rinjaye na ƙawaye. Sai a yi ta tara su.
Na'am.
A ta daga ina ce zan baki labarin daga farko har ƙarshe ko?
Kice labari ne mai tsawo.
In ba na yanayin lokaci ba zan baki labari, labari ne mai tsawo sai mun haɗa a shiri na gaba zan ƙarasa miki.
Eh. Na'am. To shikenan. To masu kallo dai, kamar yadda aka sani dai, shi auren ibada ne kuma aure bauta ne. Kuma yana da kyau miji da mata a san cewa soyayya da ƙauna fa shi hada a zamantakewar aure. Mata a dinga biyayya. A matsayin ki na ƴa mace, duk abin da mijinki ɗauko ya baki, ki ce an gode Allah amfana. Wannan zai bashi courage din ganin cewa duk abin da ya fita ya nemo ke zai kawo mawa. Sannan su ma mazan kuma a duka kiyaye wasu rashin mutunci da ake ba mata gaskiya. Haka zalika iyaye kuma, idan 'ya'yanku sun kawo korafi akan suna fuskantar wani ƙalubale daga gidan mazajen su, a duka dan duba ana dan sanin me wani hali iyaye suke ci a gidan mazaje gaskiya. To Allah dai ya sa mu dace. Duka duka ana naka ƙarshen wannan shirin, a madadin shugaba kuma jagora Umar Kaltungo, sai kuma jagoran shirin shi ma Ambassador Salisu Umar Salinga, sai abokiyar aiki na da ta taya na kawo muku wannan shirin ya zo gare ku.
Maryam Umar.
Ni Ruqayya Masud nake cewa wannan shiri, assalamu alaikum.